Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, jami'an da ke yaƙi da coronavirus a Najeriya sun koka kan yadda mutane ba sa ba su haɗin kai wajen bin diddigin waɗanda masu cutar suka yi mu'amala da su. Yayin da zaɓen gama garin Nijar yake daɗa karatowa, 'yan adawa sun zargi jam'iyya mai mulki da saɓawa dokar zaɓe. A Nijar ɗin an gudanar da bikin zagayowar ranar samun 'yancin kan ƙasar ta hanyar shuka itatuwa. Sannan a ɓangaren casu kuma za ku ga yadda aka gudanar da gasar rawa ta bale ta duniya ta yanar gizo. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. To yanzu sai a sake gyara zama domin za mu buɗe taskar tamu. Yayin da ake ci gaba da samun karuwar waɗanda ke kamuwa da COVID-19 a Najeriya, bin diddigin mutanen da masu cutar suka yi mu'amala da su na daɗa yi wa jami'an lafiya wahala. Kwamitin shugaban ƙasa kan COVID-19 a Najeriya ya soki mutanen da ke ƙin taimakawa ma'aikatan lafiya bin diddigin masu cutar gudun tsangwama. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu.
Daniel Sila shi ne sankira a wannan gari da ke Abuja. Aikinsa shi ne isar da saƙonnin dagacin garin masu muhimmanci ga mutanen da ke rayuwa a cikin al'umma. A 'yan watannin nan, saƙonnin da yake isarwa sun danganci coronavirus da hanyoyin magance ta. Kazalika yana taimakawa ma'aikatan lafiya bibiyar waɗanda suka yi mu'amala da mai ɗauke da cutar.
They come.
Ya ce sun zo a motocinsu. Na saka kayayyakin kariya daga ɗaukar wannan cuta tare da su. Wannan al'ummar tana daga cikin wuraren da aka fara samun yaduwar cutar coronavirus a yankin Abuja.
First time was about seven.
Ya ce a karon farko mutane bakwai aka gano, na biyu kuma kusan 14. A lokacin da aka kammala gwajin cutar, ina ji an samu kusan mutum 70 da 'yan kai. Jami'an lafiya ba su ɓata lokaci ba suka fara yin gwaje-gwaje da yawa a nan. Amma yayin da yawan masu cutar ya ƙaru, sai shirin bibiyar waɗanda suka yi mu'amala da masu ɗauke da cutar shi ma ya yi wahala sosai. Ma'aikatan lafiyan karkara kamar su Dogo suna taimakawa jami'an lafiya tuntuɓar waɗanda ke ɗauke da cutar.
And they came with the list. We give them a quick.
Ya ce sun zo da jerin sunaye. Ba tare da ɓata lokaci ba muka shiga aiki tare da su domin gano waɗanda abin ya shafa. Ina daga cikin mambobin kwamitin kuma ni ke riƙe da sunayen. Haka muka yi ta zagayawa muna zakulo su.
We have to go round and be checking who and who is affected.
Ya zuwa yanzu Najeriya ta samu waɗanda ke ɗauke da COVID-19 41,000, amma saboda tsoro da fargabar cutar, mutane kaɗan ne ke zuwa gwaji ko kuma ke bayar da rahoton alamun cutar. A watan da ya gabata, kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da cutar ta coronavirus ya soki 'yan Najeriya da suke ƙin bayar da haɗin kai game da shirin bibiyar waɗanda suka yi mu'amala da masu ɗauke da cutar. Ba dai za a iya yaƙar annobar ba har sai 'yan Najeriya sun ba da haɗin kai.
Yayin da guguwar siyasa ta soma kaɗawa a jamhuriyar Nijar, 'yan adawa suna nazarin jam'iyya mai mulki da soma yaƙin neman zaɓe. Alhali dokar ƙasa bata ba da damar yin hakan ba tunda ba a buɗe kamfe ba. Amma kuma ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya soma zagayawa karkara da sunan ganawa da magoya bayansa. Ga rahoton Haruna Mamman Bako daga Konni.
A jamhuriyar Nijar, yayin da ake ƙasa da watanni 5 a gudanar da zaɓen gama gari da ƙasar za ta shirya da haɗa da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da na 'yan majalisun dokoki na ƙasa da na shugaban ƙasa, ɗan takara jam'iyya mai mulki PNDS Tarayya na ci gaba da zagaye karkara. A jihar Tawa ya cewa magoya bayansa da suka haɗu a garin Birnin Konni a hilin MGC Kwando.
Babu shakka jami'ar PNDS Tarayya ta girku a Konni, ta samu karɓuwa babba, alhamdulillahi. Wannan zawatau ba ta kamfani ce ba, saboda lokacin kamfani bai taso ba. Zawa ce irin.
President Isufu ya saba muku lokaci zuwa lokaci mu zo mu ga amina arziki, magoya baya, masu kamnin jam'iyyar PNDS Tarayya.
Sai dai 'yan adawa sun yi kururuwa cewa yawon taron gangamin siyasa ne ɗan takarar neman shugaban ƙasa na jam'iyyar mai mulki ke yi, alhali ko doka bata ba da damar yin haka ba a jamhuriyar Nijar, sabili da ba a buɗe yaƙin neman zaɓe ba.
Abin da sun ka taho da shi ba gaskiya ba ne. Abin da duk ake ce ma shi ne kamfani, ka haɗi abin da za ka yi, ka tallata hotunanka, ka tallata jama'iyyarka, ka yi taro a kira gari da gari, ai cortege shi an ka yi, shi na kuma a kamfani. Ba abin da a cikin kamfani sai shi, illa sun nuna ma mutane ƙarfin mulki, sun zaka, sun sa kuɗi, sun jawo mutane ƙauyuka suna aikin su na daji, sun cilasta sarakuna, sarakuna sun cilasta hakimai, an cilasta limammai, an cilasta mutane, sun jawo waɗanga mutane an zaka an jibga su, an zaka an tara su ana ruwa lokacin ruwa.
Tsakanin 'yan adawa da masu mulki a jamhuriyar Nijar ana ci gaba da yin zaman 'yan marna ne a halin yanzu, saboda mai abu ya rance, mara abu ya rance. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A halin yanzu dai ɗalibai daga ƙasashen waje da ke karatu a Amurka suna da damar ci gaba da karatunsu. To sai dai kuma suna fuskantar wasu ƙalubale da suka sa ba za su iya baro ƙasashensu ba. Baya ga haka, kasancewarsu ɗalibai baƙaƙen fata, suna fargabar haɗarin da ke tattare da rayuwarsu a ƙasar da ta yi ƙaurin suna a batun wariyar launin fata. Daga birnin Johannesburg, Anita Powell ta haɗa wannan rahoto a game da yadda wasu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu biyu suke fuskantar jinkirin karatunsu na kwaleji. Ga fassarar rahoton.
Tarika Patar ba ta taɓa tunanin za ta maƙale a gida yanzu a Johannesburg ba. Maimakon haka, matashiyar mai shekaru 20 mai burin fara karatu a Kwalejin Smith da ke jihar Massachusetts ta Amurka. Amma tun cikin watan da aka ɗauke ta a makarantar, coronavirus ta dakatar da tafiye-tafiye a duniya baki ɗaya. Hakan nan gwamnatin Amurka ta shirya soke-soken bizar duk ɗaliban wasu ƙasashe waɗanda ba sa zuwa aji, amma daga baya ta canza matsayarta. Duk da haka, yanzu ofishin jakadancin Amurka Afirka ta Kudu sun dakatar da bayar da visa.
I am waiting to see if there's a possibility.
Ta ce, "Yanzu haka ina jiran in gani ko akwai yiwuwar samun visa, domin idan zan iya samun visa lokacin kaka, Smith na baiwa ɗalibai damar zama a cikin makaranta a cikin tsauraran matakai. Amma idan har ban samu visa zuwa lokacin kaka ba, kuma idan har ban samu shiga ba, ina fatan zan shiga a lokacin bazarar shekarar 2021, wanda zai zamanto a watan Fabrairu." A wani garin kuma, ɗalibin kwaleji Khaya Kingston shi ma yana gida maimakon ya kasance a kwalejin Harvey Mudd da ke jihar California. Makarantarsu ta aika dukkan ɗalibanta gida bayan hutun bazara, inda ta rage masa lokaci a shekararsa ta farko. Duk da cewa filin jiragen saman Johannesburg har yanzu yana kan aiki, yana da wahala a samu jirgin da ke fita zuwa waje. Kuma a matsayinsa na saurayi baƙar fata, shi da iyayensa ma sun damu matuƙa game da yawaitar zanga-zangar nuna rashin amincewa da cin zarafi da 'yan sanda ke yi wa baƙar fata.
They trust that I'll be responsible.
Ya ce, "Sun amince da ni a matsayina mai natsuwa wanda zai kasance cikin natsuwa a kowane irin yanayi. Sun fi damuwa da ni da kar na samu rashin lafiya wanda na yi. Don haka wani ba shi da lafiya kuma ba zan iya dawowa ba, ba sa son ina can a wata duniya. Amma ina tsammanin yanzu sun gamsu da tafiyata." Yawan zanga-zangar da ake yi ita ma ta damu Patar.
As a brown person
Ta ce, "A matsayina na mai launin ruwan ƙasa wanda ya yi kama da Indiyawa, Ban saki jiki ba gaba ɗaya, musamman saboda ko da a cikin jihohin arewacin ƙasar, alal misali a cikin Philadelphia, lokacin da ake yin zanga-zanga mai taken Black Lives Matter, na sani na kuma karanta kuma abokina ya faɗa min cewa akwai masu ra'ayin 'yan Nazi da ke cikin masu zanga-zangar waɗanda haka kawai suke tayar da rigima.
Like a while ago.
Yayin da matasa ba su damu sosai ba game da wannan barazana, sai dai tana damun zukatan iyayensu.
The pandemic brings all sorts of other concerns.
Ta ce, "Kun san annobar ta kawo wasu matsaloli na daban. Muna da matuƙar damuwa game da yadda Amurka ba ta yunƙurin magance cutar da abin da wannan ke nufi ga ɗalibai idan har suka isa can." A halin da ake ciki, waɗannan ɗaliban na ƙoƙarin samun abin yi. Batar na aiki a wani kamfanin zanen gine-gine, shi kuma Kingston, wanda ke koyon kimiyyar lissafi da na kwamfuta, yana aikinsa da tawagar masana kimiyya wanda ke bibiyar cutar a Afirka ta Kudu. Akwai nesa gare su zuwa ɗakin koyon karatu, amma sun ce wannan ma wani ilimi ne na daban.
Albarkacin bikin cika shekaru 60 da Jamhuriyar Nijar ta sami 'yancin kanta daga hannun Turawan mulkin mallaka na Faransa a shekara ta 1960. Hukumomi a ƙasar sun gudanar da bikin tare da shuka itatuwa domin yaƙi da kwararowar hamada. Kuma hakan ne ya wakana a garin Birnin Konni. Ga Haruna Mamman Bako da rahoton.
A garin Birnin Konni an gudanar da bikin cikon shekaru 60 da Jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta daga hannun tura mulkin malaka'u na ƙasar Faransa a ranar 3 ga watan Agus shekarar 1960. Kuma kamar yadda ƙasar ta ɗauki ƙuduri, akan yi amfani da wannan damar domin shibka itatuwa don yaƙi da gurgusuwar hamada. Hakan ne ya wakana a asibitin mu wadata ta garin Birnin Konni, inda mahukumta na bariki da na gargajiya da jami'an tsaro da 'yan siyasa suka hallara domin shibka itatuwan.
Albarkacin wannan babban rana ta sallah ta samun mulkin kai kamar independence, kuma wanda Allah ya sa aka kaddara duk ranar na an ta kewayo za a shibka itace, don saboda ka san icce shine rayuwa. Kenan yau da shekara 60 muka samu mulkin kanmu, kuma wani lokaci aka ce ya kamata wannan sallah a bar wasanni kadai da raye-raye da kaɗe-kaɗe, ya kamata a kula da abin da zai ceci al'ummar mu gaba ɗaya dindindin, shine shibka itace duka a faɗin ƙasar Nijar. To an ja hankali an dasa, ya kamata kuma a kiwata, don ice yana so a kiyaye shi, a ba shi ruwa, a sa taki, a kare shi da dabbobi ko da ƙwari wanda za su kashe shi.
A nasa ɓangaren, shugaban ma'aikatar gandun daji ta Birnin Konni ya yi kira ga jama'a da su yi amfani da wannan sallar ta samun incin kai wa Jamhuriyar Nijar don shibka itatuwa da ma tattalin itacen da aka shibka.
Muna shekara ta 60 da Nijar ta samu incin kanta. To kowace shekara ana shuka itace sabili da ayyaki da hamada, ayyaki da hamada, shuka ice shi na sa ayyaki da hamada. To mun yi farin ciki sosai da Allah ya gwada muna wannan rana ta zagayo. Mutane ka gani duka an shibka itace, ga suna an shibke likita wannan. Kuma yanzu farko ne, kamar an fara ne ba an kare ba. Za a ta shibka a cikin gari, za a ta shibka duk wurin rani inda ya kamata. Kiran da nake ma jama'a, da Allah in an ka shibka a tanada, dan ba shibka iccen ba, in ka shibka ka tanada shine wajibi.
Ita dai Jamhuriyar Nijar ta samu wannan fasaha ne da ma yin amfani da ranar samun incin kai domin yaƙi da gurgusuwar hamada ta hanyar shibka itace, kasancewa kashi 2 bisa 3 na ƙasar yana mamaye da hamada. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a Jamhuriyar Nijar.
A birnin Jos na Najeriya, wasu masu aikin facin tayar mota sun zaɓi su riƙa gudanar da sana'ar tasu cikin dare, saɓanin aikin rana da aka fi sanin masu sana'ar. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoto.
Da zarar mota ta tsaya, ba wata wata za a hau kanta.
Nan shine wajen 'yan fakanezar dare da ke mahaɗar 'yan taya a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Akwai masu aiki da rana, in sun tashi sai kuma 'yan dare su fito. Sirrin taimako, wasu taimakon su muke, wani zai yi faci da daddare ya rasa ina zai yi faci, wani sai dai ya bar motar ta kwana kuma yana da abu mai mahimmanci sai ya dakula mu. Shi yasa mu muke aiki da daddare don mu taimaka musu.
Daga faci zuwa buga iska har ma zuwa sayar da tayoyi, wannan masana'anta ba ta ƙasa a gwiwa, domin komi dare za ka tarar da wannan masana'anta tana ci tamkar da rana ne.
Aƙalla a dare za a iya motoci 50 banda keke napep, daga 7 abin da ya kai zuwa 12 na dare, zuwa 12 na dare. Kowane lokaci muna da kwastomomi, komin dare ko yaushe.
Wallahi suna taimakawa sosai tsakani ga Allah, saboda tafiyan yanzu aka kira na sauke fasinja kenan, aka ce tafiyan zan yi sammako ne. To kuma yanzu tayan kamar ya ɗan karye haka, yana ɗan rawa haka, sai ya ce to bara in yi sauri in zo nan wajen su, in zo in sayi wani taya in sa ɗin, saboda gobe zan yi sammako ne tafiya ɗin.
A haka kuma sai ka zaci cewa haka kawai waɗannan matasa suke, babu tsari ko kuma buri.
Duk yaron da gan shi a nan iyayen shi suka kawo sa. Bayan da ka zo ka ɗauka ko ka zo ka samu gurin ka zauna kawai ba zai yiwu ba, saboda za a iya samun damuwa. To dole ba zai yiwu ba, dole sai dai iyayenka suka kawo ka shine za ka yi aiki a nan gurin.
Gami kuma da haɗarurruka da suke iya afkawa.
Muna sa ido, duk wanda ya taro mota ya tabbatar ya ce ya rufe gilasansa, ya tabba ya kula masa da komai. In ya ga wani wanda bai gane masa ba, ya saurin ya faɗa mana, sai mu ɗau mataki a kansa, mu tambaye shi ya me yake a nan, daga ina da sauransu dai.
Mu ɗin nan da wannan sana'ar da shi muke taimakon kanmu, mu taimaki iyayenmu da ƙannenmu da sauransu, kuma mukan biya kuɗin makarantarmu. Dukkanmu nan muna zuwa school.
Muna da buri da yawa, ya zama a sa mana fitilu a nan da wuta, ya zama gurin ya zama kamar rana da haske da ƙarin kayan aiki, saboda ka san dare ba kamar rana ba ne. Da yanayin titunan gurin nan, a gyara mana titi inda za mu samu gurin parking ɗin motoci ba sai mun cushe hanya ba.
Duk da waɗannan ƙalubale, waɗannan matasa suna nan suna zage dantse har sai ranar da mai duka ya tarfa wa garinsu nono. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Batun mugunta da rashin adalci da 'yan sanda ba abu ne da ake aikatawa a ƙasa guda ɗaya ba. Yayin da masu fafutukar Black Lives Matter ke daɗa shahara a Amurka, lamarin ya ƙarfafa wa sauran ƙasashe gwiwa su sake nazari akan tsarin aikin 'yan sandan ƙasashensu. Ga fassarar rahoton Salem Solomon.
Zanga-zangar gwagwarmayar da ta kai ga bore a kan kisan George Floyd, wani Ba'amurke baƙar fata wanda ya mutu yayin da wani jami'in ɗan sandan Minneapolis ya danne masa wuya da gwiwa, an ga tasirinta a faɗin duniya. Zanga-zangar ta yi amo a nahiyar Afirka, inda ba ma zanga-zanga da nuna goyon baya ga masu gwagwarmaya na Amurka kaɗai ta janyo ba, har ma da muhawara akan batutuwa a ƙasashen nahiyar, ciki har da cin zalin 'yan sanda, rashin daidaito a tsakanin al'umma da na tsarin albashi, da kuma mummunan tarihin Turawan mulkin mallaka.
The message was basically that it is one
Ta ce, saƙon shi ne dai gwagwarmayar ɗaya ce, tana nunawa ta hanyoyi daban-daban, amma dai abu ɗaya ne. Gwagwarmaya ce da ake fuskanta a faɗin duniya, kuma akwai buƙatar dukanmu mu yi magana a kai saboda duk muna buƙatar sauye-sauye. Kowane tsari na son garambawul. Muryar Nafula Wafula kenan, mataimakiyar shugaban sashen yin manufofi ga matasa a ƙungiyar ƙasashen renon Ingila. An yi zanga-zanga a Senegal inda jama'a suka ɗauki allunan da aka rubuta "Trop c'est trop", ma'ana ya isa haka nan. A Najeriya, kisan wata matashiya da 'yan sanda suka yi a birnin Lagos a lokacin da suke tilastawa jama'a kiyaye dokar hana fita, ya janyo suka mai zafi. A Afirka ta Kudu, masu zanga-zanga da shugabannin siyasa sun sanya rigunan da aka rubuta kalmomin ƙarshe da Floyd ya furta. A Kenya, masu zanga-zanga sun tattaru a wajen ofishin jakadancin Amurka ɗauke da alluna suna kuma faɗin "Black Lives Matter" kuma yin shiru tashin hankali ne. Kamar a ƙasashen Afirka da yawa, yin amfani da ƙarfi da ya wuce kima, kamar yadda 'yan sanda ke yi a Kenya, wani ƙalubale ne.
A cewar wani rahoton Daily Nation, mutum 101 'yan sanda suka kashe a Nairobi tsawon wata 9 a jere a shekarar 2018.
I send all my prayers to every single family, every single
Ta ce, "Na yi wa kowane iyali addu'a, kowane mutum da ya rasa ɗan uwansa sakamakon cin zalin 'yan sanda, zuwa kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba, da ɓatar da jama'a, saboda na ji cewa ya faru a nan ma. Amma ina gani wannan gwagwarmayar ta neman adalci a tsakanin al'umma ba abu ne da za a fasa ba, kuma ba za ta ƙare ba saboda batutuwan da ke shafar tsarinmu sun yi ƙarfi sosai kuma akwai buƙatar mu fara kawar da su ɗaya bayan ɗaya." Akwai alaƙa da yawa tsakanin neman adalci tsakanin al'umma a Amurka da a Afirka. A ranar 25 ga watan Yuni, 'yar Majalisar Wakilan Amurka Karen Bass, shugabar ƙaramin kwamitin binciken harkokin waje a Majalisar Wakilai, da take magana akan yadda 'yan Afirka suka yi murna akan adalcin da aka yi wa George Floyd a lokacin da aka zartar da wata doka akan tsarin 'yan sanda, ta ce tana fatan hakan zai kawo canji a nahiyar Afirka.
I think that they can take how important it is
Ta ce, "Ina gani za su ga mahimmancin gwagwarmayar mutane da yawa, saboda mun ɗauki matakin zartar da wannan dokar cikin kwanaki 30. Kwanaki 30 bayan kisan George Floyd. Kuma tsarin majalisarmu ka iya kai shekara 30. Za mu iya kai shekara 30 ko kwana 30. Amma saboda matsin lamba daga jama'a, dole muka ɗauki mataki cikin sauri. Kuma shi ya sa muka iya zartar da dokar. Masu zanga-zanga, muna so su ci gaba da yin zanga-zanga. Ƙwarai, muna so su yi ta cikin lumana. Amma zan faɗa muku, nasarar tasu ce." Ga wasu, gwagwarmayar ta sa an tuna da wasu munanan abubuwa da suka faru a baya, amma kuma lamarin ya ba da ƙwarin gwiwa. A shekarar 1999, wasu 'yan sanda suka harbi Amadu Diallo, wani ɗan ƙasar Gini, har sau 41 a wajen gidansa da ke unguwar Bronx a New York. 'Yar ƙaramar jakar aljihu kaɗai yake riƙe da ita, wadda 'yan sanda suka ce sun yi zaton makami ne. A yau, mahaifiyarsa ta ce ta yi imani mutuwar ɗanta ta taka muhimmiyar rawa wajen neman adalci a tsakanin al'umma.
Not just US, it's also Africa, it's Europe, it's everyone, Australia, everywhere.
Ta ce ba a Amurka kaɗai ba, har a Afirka da Turai da Australia, ko'ina. Mutane na yin tattaki, suna zanga-zanga tare da neman sauye-sauye. Na yi imani ɗana ne ya buɗe wannan ƙofar. Shekaru 21 da suka gabata, saboda zancen kenan a wancan lokacin ba tare da kafafen sada zumunci ba. Amma kafafen yada labarai na bayyana irin waɗannan munanan abubuwan a faɗin duniya. Mutane na kallo, suna nuna adawa, suna karanta labarin. Bambancin a yau shine saboda muna da kafafen sada zumunta kuma saboda abubuwa da yawa sun faru kuma an kai jama'a bango. Jama'a sun gaji. Ni a matsayina na mahaifiyar Amadu Diallo, na gaji da ba mutane labarin. Amma na yi imanin cewa labari ne da ya kamata a faɗa. A Amurka, 'yan sanda na caccakar dabarun cin zali kamar wanda aka yi amfani da su a kan Floyd. Suna cewa tada hankalin da bai kamata ba da wani ɗan sanda zai janyo zai shafi aikin baki ɗaya, kuma suna so a daina. Daga Minneapolis zuwa Dakar, daga Nairobi zuwa Lagos da sauransu, za a ci gaba da ganin tasirin mutuwar George Floyd da kuma yadda ta ƙara ƙarfin gwagwarmayar Black Lives Matter. 'Yan gwagwarmaya a ƙasashen Afirka sun yi imanin cewa ba a ma kai ga rubuta babi na ƙarshe na wannan labarin ba.
Madalla, sai zangon shakatawar Taskar VOA, wato Casu. Bana saboda COVID-19 dole ta sa an mayar da gasar rawan bale da aka saba a Afirka ta Kudu ta kafar intanet. Amma duk da kasancewar wannan ne karon farko da aka gudanar da gasar rawan bale ta duniya ta wannan kafa, masu sha'awar gasar ba su yi ƙasa a gwiwa ba. 'Yan wasa daga ƙasashe 30 daga sassan duniya daban-daban ne suka fafata a gasar da aka gudanar a farkon watan jiya, gasar da ake yi bayan duk shekaru 2. Daga Johannesburg ga fassarar rahoton Maris de Clark.
Soke shirye-shirye a faɗin duniya sakamakon annobar COVID-19 Ya kusa jawo cikas ga burin mai rawar ballet Sikhumbuzo Laleni na shiga gasar rawar ballet a faɗin duniya. Maimakon haka, sai ya zamanto wani ɓangare na tarihin rawar ballet lokacin da gasar rawar ballet ta Afirka ta Kudu ta shiga yanar gizo a wannan shekarar. Amma shiga gasar rawar ta ɗaukan hoton bidiyo, a cewar Laleni, abu ne ba mai sauƙi ba.
I haven't been on stage for quite some time, and because of
Ya ce, "Na kwan biyu ban hau fagen wasa ba saboda COVID, kuma na faɗa wa kaina abin da kawai zan yi a nan shine na kasance cikin nishaɗi. Gare ni na fuskanci ƙalubale saboda babu 'yan kallo. Alƙalan wasan ba sa nan, saboda haka na ji kewa." Babban gasar rawar ballet ta Afirka ana yin ta ne bayan kowace shekaru 2 da ta haɗa da yara 'yan firamare har zuwa manya. Amma saboda kare lafiyar mutane ga annobar COVID-19, sai aka mayar da gasar kan yanar gizo. Yawan waɗanda suka shiga gasar ya kusa ninkawa.
People didn't have to fly, so they saved
Ya ce, "Mutane ba sai sun shiga jirgi ba, don haka sun samu sauƙin kuɗaɗen da za su kashe na zuwa da kansu." Waɗanda suka shiga gasar za su ɗauki hoton bidiyon rawarsu kala biyu su aika makonni 2 kafin ranar gasar. Alƙalan gasar rawar za su kalli dukkan bidiyo da aka aika sannan su rubuta ra'ayinsu ga kowanne. Shugaban alƙalan gasar kuma daraktan ƙungiyar Dutch National Ballet, Ted Brandsen, ya ce da farko ya yi shakkar gasar rawar ta yanar gizo, amma daga baya ya sauya ra'ayinsa.
It is a format that can actually work and that actually can give
Ya ce, "Tsari ne da zai iya aiki, kuma ya ba wa ƙarin mutane damar shiga gasar. Darasi ne mai muhimmanci. Akwai fa'ida da kuma akasinta, amma ina jin wannan wasan komai ya tafi yadda ya kamata." A lokacin gasar na tsawon mako guda, ƙwararru a rawar ballet sun samar da horo ta yanar gizo da kuma wata tattaunawa. Ɗan rawar ballet, Thoriso Mugongwa, ya ce wannan tsarin zai taka muhimmiyar rawa.
This is a huge platform for possibilities.
Wannan tsari ya buɗe dama ga abubuwa daban-daban. Ina ganin wannan zai buɗe wa ɗalibanmu ƙofofi da yawa. Dole mu bar ballet ta zama wani ɓangaren rayuwarmu. Ana kammala babban gasar rawar ballet ta Afirka ta Kudu ta hanyar yanar gizo, ta hanyar bikin raba kyaututtuka da murna duk akan yanar gizo.
Shirin Taskar VOA na wannan makon kenan. Sai ku tari wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC a makon gobe, idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Idan kuma akwai buƙatar sake kallon wannan shirin na Taskar VOA da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Ɗimbin godiya ga dukkanin masu kallon Taskar VOA da kuma duk waɗanda suke taimakawa ta hanyoyi da dama har shirin ya zo gare ku. Daga nan birnin Washington DC kamar kullum, ni ce Aisha Mu'azu nake muku fatar alkhairi. Kada a manta, a kiyaye wanke hannuwa akai-akai, sannan idan za a fita, a sanya abin kariya na rufe hanci da baki. Kana a tuna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ma'assalam.